Salvation mun taru muna ta kiran al'ummarmu, gwamnati har masu kuɗinmu, ku taimaka mana don Allah mu rayu kamar sauran jama'a.
Kaɗan kenan daga cikin wasu da ke ɗauke da laruran amosarin jini waɗanda suke rera waƙa a wannan rana da aka ware domin masu ɗauke da wannan larura na amosarin jini. A kowane ranar 19 na watan 6, Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware wannan rana domin waɗannan mutane masu ɗauke da laruran amosarin jini. A ranar Asabar ɗinnan da ta gabata, wanda ita ce 20 na watan 6 shekara ta 2026, gidauniyar nan masu kula da masu ɗauke da larurar amosarin jini a jihar Kaduna da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya, wanda zakakuran matan nan Hajiya Badiya Magaji Inuwa ke jagoranta, suka shirya wani gagarumin taro domin wayar ma al'umma da dama akan mahimmancin gwaji kafin aure, tare da jan hankali musamman ga waɗanda ke ɗauke da wannan larura na amosarin jini. An gudanar da wannan taro ne a cikin garin Kaduna, inda wannan gagarumin taro ya samu halartar al'umma da dama, tun daga kan malaman addini da wasu daga cikin masu sarauta da 'yan siyasa da kuma wasu daga cikin iyayen waɗanda ke ɗauke da wannan larura na amosarin jini. A tashin farko, shugabar wannan gidauniya Hajiya Badiya Magaji Inuwa ita ce wacce ta tashi, inda ta gudanar da jawabai daban-daban a gaban al'umma kamar haka.
So yanzu kowace Laraba muna yi, wato so huɗu kenan a wata. Alhamdulillah, kuma muna ganin amfanin abin, kuma mutane da ke taimaka mun fi sabilillahi, shi yasa muke ba da komai muke ba su, muna ba su fi sabilillahi, ba wanda ya taɓa ba mu ₦5 ko so ɗaya. Saboda haka ba komai ya kawo haka ba, saboda mun tsare gaskiya, muna yin komai kan yadda ya kamata. Sai mutane ko suna ɗan tausaya mu, duk da duk mai ciwon sickle cell ya san wahalarsa. Saboda haka muna roƙon mutane da gwamnati da al'umma masu hannu da shuni su tafi, kowa kowa ya kawo gudunmuwar shi, a ci gaba da taimakawa. Gwamnati ta ƙara mana magani, maimakon sai mun roƙi kuɗi mun samu mun je mun sai magani, a saka mu cikin asibitocin abin da public health ɗin da ake ba da don mutanen gwamnati muke zimawa. Alhamdulillah, kuma mun gode. Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Na gode. Ko da yake kuma akwai sana'o'i da muka koya musu, an jima za mu nuna. Muna so sana'o'in mu yi su. Idan mutum ya ɗauki abin da zai zama kamar ₦2,000 ya ba mu miliyan, mun gode. Duk kawai ba za mu yi damu da wannan ba, za mu yi godiya ƙwarai. Kuma yaran za su yi fareti yanzu nan, za su je daga bakin gate su wa fareti, su kawo kukansu ga manyan baki da suke nan, da Allah a isar da saƙonnin cewa in naku ne da za ku taimaka, alhamdulillah, in kuma za ku kai ma gwamnati ne a yi magana cewa a ƙara taimaka masu kiloli. Babban abin da muke so shine a auna jini. Auna jini nan ba abin wasa ba ne. Ba dalilin da za a kawo yara cikin duniya su ta wahala, baya da daɗi. Inda masu ma'auratan ne za su je su sha wahala su ba abin da ya dame mu, amma sai a yi shi an sani kan gaskiya. Allah ya nuna mana yanzu a auna jini, a je a auna jini, amma sai a ki auna jini. Sai a shirya yanzu ma har ana yin wata dabarar banza, sai a je wai a samu masu ɗaukar jini a ba su lada su rubuta ƙarya. Kanku kuke cuta. Iyaye ku matsa, kuma duk wanda ta haifi sikila, sauran 'ya'yanta ko ba su ciwo, ku tabbata sun ji an auna jininsu. Da nikan ce kamun a yi soyayya ta nisa ko kamun a yi aure. Yanzu ina roƙon gwamnati su rubuta a ƙarƙashin takardar haihuwa cewa genotype, wato awon jini, yana da mahimmanci. A je a auna kamun yaro ya fara firamare wani, yadda in zai shiga da takardar haihuwar shi da takarda an san jinsin jinin shi. Wannan zai taimaka kamun su gaba babban makaranta, university da sauransu, sun riga sun san abin da haɗarin shi.
Daga bisani wasu daga cikin ma'aikata da ke aiki a wannan gidauniya na masu kula da amosarin jini a jihar Kaduna ba a bar su a baya ba, sun tashi inda suka fara ba da bayani akan wannan larura na amosarin jini kamar haka.
Ba ni ba ne in position in yi magana akan wannan katafariyar cibiya, ba don komai saboda na yi kankanta. Amma alhamdulillah an taimake ni, na ga an rarraba flyer wacce take ɗauke da wani abin da ya shafi ita wannan gidauniya, kafuwarta zuwa yanzu.
A wannan gidauniya, kamar yadda mama a jawabinta ta faɗi, ta kafu ne bayan rasuwar babban yaronta Alhaji Isa Magaji Inuwa, wanda hoton shi yake a can a sama. A shekarar 2008 mama ta fara ganin cewa lallai ya kamata a yi wani abu domin taimakawa masu fama da wannan larura ta sickle cell. Tun daga nan aka fara gwagwarmaya, aka samu mutane zakakurai wanda suka sadaukar da lokacinsu domin yin wannan aikin. Duk wanda aka gani a cikin wannan hidima ta sickle cell, mutane ne da suke yi fi sabilillahi domin ganin wa'annan yara sun rayu cikin aminci. Kuma yau muna shekara kusan 18 ko cikin na 19 kenan, ba a taɓa gazawa ba. Ina tsammanin ranar clinic guda ɗaya da ba a taɓa clinic ba ita ce wani sati guda ɗaya lokacin da aka rufe a jihar Kaduna a lokacin COVID-19. Amma duk ranakun Litinin da Laraba ana clinic. Daga kuma lokacin COVID-19 aka koma Laraba kawai har zuwa yanzu. Kamar yadda na faɗi, akwai likitoci da suke zanne, Dr. Amina da Dr. Grema, sun ba wannan gidauniya gudunmawa sosan sosan gaske, wanda ya kamata a tafa musu. Dalili na na faɗi shine duk wani yaro da yake da larurar da ta shafi ido, tsawon wannan lokacin da mun kwankwasa ƙofa, Dr. Amina za ta buɗe, wani lokacin da kanta, wani lokacin ta sa a yi, kuma duka a matakin nan da na faɗi na fi sabilillahi. Haka shi ma Dr. Grema, duk abin da ya shafi kunne, baki, duka dai in ka cire ido, abin da ya shafi kai, haka shi ma a wannan asibiti na ENT, haka da shi da nashi mutanen haka suke ba dare ba rana. Shi wani lokacin ma yana zuwa clinic ɗin da kan shi namu ya zauna yana duba yara masu larura. So lallai muna muku godiya sosai da kuka shiga cikin wannan katafaren aiki. Kuma jama'a su sani, wannan aikin ya zuwa yanzu babu wani ƙungiya wacce ta fita mu ko a cikin gida ko a waje a wacce take ba da tallafi don wannan abun ya gudana. Wani abu ne da yake fitowa tsakanin mama ita kanta da makusantanta, 'yan uwa da abokan arziki da 'ya'yaye. Sai dai a wasu lokuta da ba za a rasa ba, mun ɗan samu tallafi wanda za a ɗan shigo, gwamnati ta ɗan shigo ta leko, mun dai san yadda Najeriya ta. To alhamdulillahi, haka ake ta gurgurawa har zuwa yanzu. Daga cikin ayyukanmu shine muna bin bayan clinic, muna bi unguwanni-unguwanni da ƙauyuka, muna yin tarurruka na faɗakarwa da sarakuna da ma musamman masu unguwanni. Za mu sa su tara jama'ar su, a fito da su. Muna tafiya da malaman addinin Musulunci da malaman addinin Kirista, saboda yanayin rayuwar al'ummar da muka fi yawa kenan, Musulmi da Kirista. Wa'annan al'umma mu je a yi musu wa'azi a Musulunce fa'idar gwaji, sannan kuma a yi musu wa'azi a Kiristance fa'idar gwajin, sannan likitocin da muka tafi da su kuma su yi musu wa'azi a likitance cewa ga yadda za a yi a kiyaye aukuwar wannan cuta. Mafi akasarin iyaye na shekarun baya an ta yin aure ne ba tare da gwaji ba, ba tare da ma an san menene sickle cell din ba. Yawanci sai a ce an auro mace mai farar kafa, an auro waye, a ta maganganu, wasu a ce aljanu. To amma wani abu ne da likitocinmu idan suka zo magana, na tabbatar za su yi magana akan yaya abun yake aukuwa. Abu ne da ke faruwa tsakanin uwa a ƙashin kanta da kuma uba a ƙashin kansa. So ba magana ɓangare ɗaya ba ne. To haka muke zuwa ƙauyuka muna wannan faɗakarwa. Akwai mataki na gaba, shine wanda muke yawo gidajen mutane. Mafi yawancin duk sikilolin da ke nan da suke asibiti zuwa wajenmu, ba wanda zai iya gaya ma yaushe za a zo gidan shi ko yaushe aka zo gidan shi. Amma abin da muke yi, muna yin samami, mu isa gidanka, dama ka ba mu adres ɗinka da lambar wayarka, to zai dai ka gan mu a ƙofar gidanka. Mun zo mu gaya kake rayuwa, Ya ake kula da yaron a gida, ya tsaftar gidanka take. Wasu kila suna nan suna kallon shekara da shekaru ba a zo gidansu ba. To muna nan tafi kuma muna haka. Sannan daga cikin ayyukanmu akwai abubuwan da yake zama beyond border, ya tsallake abin da muke iya yi a sickle cell. So don haka sai an je manyan asibitoci irin su Barau Dikko, National Eye Center ɗin, E&T da dai sauran manyan asibitocin da ke kusa da a cikin garin Kaduna. To a daidai wannan lokacin muna ba da referral letter ne zuwa ga likitocin da muke da alaƙa da su a wannan asibitocin domin taimaka ma yara. Sannan muna bi kuma da financial support, saboda za ka tarar da iyaye wani lokacin ba sa iya ɗaukan nauyin yaron. So don haka sai ya zama mana lazim mu bi yaron idan an je. Bari ba da misali da wani Muhammad Sani, wanda ni ne ma na yi aikin na bishi. Ƙashin shi ne na nan na ban sanya sunan nan kunkuru ko yake zaizayewa. So don haka ni na bi shi zuwa Barau Dikko, muka je aka ɗauka hotuna, aka gano ya za a yi, ya za a yi dai. Daga ƙarshe ita wannan gidauniya ita ta ɗauki nauyin da aka dinga ba shi magani, aka dinga mai gashin kashi har Allah ya sa aka samu sauƙin da aka samu. Sannan akwai waɗanda za a ga mun je an musu sandunan tafiya, duk dai abubuwa ga su nan, na san su sikilolin da iyayensu za su iya tabbatar da abubuwan da ake yi. To a haka gidauniyar take tafiya, kuma har yau ba mu gaza ba, muna nan ana yi shekara 18 cikin na 19. To a ƙarshe zan rufe da wani ibtila'i da ya same mu cikin ƙasa da wata ɗaya. Mun wayi gari aka kira mu cewa an ɓalla asibitin nan namu. Muka tashi a gigice muka je muka tarar an ɓalla asibitin, an kwashe kwamfutocin da ke ciki, an kwashe su talabijin da muke da shi da rediyo da duk wani dai abun magana da janareton da muke amfani da shi. Janareton ya kai kusan miliyan 1 da wani abu, duka aka kwashe. To har yanzu da nake maganar nan ba mu yi recovering ba, amma dai kuma aikinmu bai tsaya ba. Magungunan ma sun shiga wurin pharmacy din sun ina ga sun ba san abin da za su ɗauka ba, sai suka faffasa abin da za su fasa ne suka yamutsa wurin suka tafi. To alhamdulillahi wannan destruction din bai tsaye da mu ba, har yau mun ci gaba da aiki, kuma insha Allah za mu ci gaba da aiki. Sannan a ƙarshe ina jan hankalin duk wanda Allah ya sa ya ji abin da muka faɗi yanzu, ƙofar mu a buɗe take saboda a taimaka mana, domin idan aka taimaka mana shine za mu samu damar yin abin da muke. Yaran da muke da su yanzu a ƙasa wanda suke an san magani, muna da rijista kala biyu. Akwai wacce ka taɓa zuwa ka yi rijista da mu, kila baka ƙara dawowa ba.
Daga cikin wayanda suka halarci wannan taro akwai kwamishiniyar lafiya ta jihar Kaduna. Ta tashi inda ta gudanar da jawabai a gaban al'umma kamar haka.
Ma uwa ce ga ɗaya daga cikin waɗannan yara da kuke gani a nan. Ni ɗiyata shekaranta 32, 9 ga watan Jun ɗin nan shekaranta 32. A yanzu haka tana ɗauke da cikin ɗanta na biyu. Tana aiki, tana nan ta rayu har ta kai wannan lokaci. Saboda haka idan har 'yata za ta kai shekara 32 kamar ku, yau muna asibiti, gobe muna gida, jibi muna nan, gata muna nan, amma har yanzu tana nan tana, she is a real warrior. She is carrying her second baby. Tana ɗauke da cikin ɗanta na biyu, za ta haihu farkon August ɗin nan insha Allahu. Ɗanta yana nan, Abubakar, shekarar shi 8, ɗanta na fari. So it means you can make it, you can do it, you can enter anywhere. Tana da HND a medical lab laboratory. She's a medical professional. Do you understand? Do not allow any stigma to stop you. Do you understand? Take care of your health, take care of yourself, and the sky is your starting point. Iyayenmu, iyayen waɗannan yara, ina so in tabbatar muku da cewa Kamar yadda kuka ji ina gaya musu, akwai ɗiyata shekaranta 32, 9 ga watan nan. Tana nan, Asama'u sunanta. Ƙawar Fauziya ne. Tana nan yanzu tana ɗauke da ciki wata 8. Za mu zo tare, sai kawai ta tashi tana amai. Kun san abin ba sai na gaya muku ba ai. Cikin na wata 6 sai ba ta cin abinci, sai na ce wa mijin dawo da ita gida. Yanzu tana nan ga shimfiɗa na ga nata. Ta ce min za ta zo, kawai sai muka tashi tana ta kwara amai, na ce to yi zamanki. Amma me? It is not the end of life. Ba ƙarshen rayuwa ba ne. Na ga da yawa yara. Kuma wannan ciwon da kuke gani ko, wallahi azim gara ma shi da wasu cututtuka da yawa. Muna da cututtukan da yanzu in ya kama ka cikin minti 3 ka mutu. Haka ne ko ba haka ba? Akwai diphtheria. Diphtheria idan ya kama ka 5 minutes, wallahi idan ka kai awa 1 ba a kai ka asibiti ba, sai ya riƙe maƙogwaronka, shikenan ka tafi. So ina so ku kula min da wannan yaran nawa.
To daga nan ne kuma wasu daga cikin manya-manyan likitoci waɗanda ke kula da waɗanda ke ɗauke da wannan larura na amosarin jini a wannan gidauniya sun tashi inda suka gudanar da jawabai daban-daban. To daga nan ne kuma wasu daga cikin waɗanda ke ɗauke da wannan larura na amosarin jini suka yi tattaki tun daga kan hanya inda suka ringa rera waƙoƙi musamman game da wannan rana da aka ware domin su.
Ku ji tausayi ku kula mu don mu yi rayuwar farin ciki. South Patient mun taru muna ta kiran al'ummarmu, gwamnati har masu kuɗinmu, ku taimaka mana don Allah mu rayu kamar sauran jama'a.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin masu ɗauke da wannan larura na amosarin jini inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan rana da aka ware domin su.
Sunana Fauziya Shehu Madaki. Taro ya yi kyau gaskiya sosai, alhamdulillah. Idan fatan ka kullum shine ka ga yaya za ka yi ka rayu har ka kawo wannan. To yau muna farin ciki da wannan taro sosai da Allah ya raya mu har muka ga wannan taro a yau. Gaskiya abin da muka fi buƙata shine muna buƙatan tallafi, support daga gurin iyaye da kuma community gaba ɗaya su taimaka mana su wurin tausayawa da kuma su cire yawan tsangwama da suke yi mana a koda yaushe, su nuna irin kamar mu ba za mu iya yin abubuwa da za mu taimaki kanmu ko al'umma ba. Kullum sai su dinga ganin mu kamar mu we are too lazy a cikin society. Sannan kuma muna kuma neman tallafi gurin gwamnati da su taimaka mana wajen ba da magunguna, especially kaga magungunan mu yawanci akwai tsada, kuma kaga yawanci mutane, especially waɗanda suke less privileged haka, akwai talakawan da ba za su iya siyan wa'annan maganin ba. To gaskiya gwamnati ya kamata su shigo ciki su taimaka mana. Sannan kuma a ɓangaren aiki, aikin yi, za ka ga akwai waɗanda suka kammala karatunsu na jami'a babu aikin yi. To kuma ana ko sun je neman aiki yakan zama musu challenge, ba a considering. To ya kamata a dinga dubawa masu sickle cell ɗin nan, a taimaka a samar musu aikin yi, sai kuma a dinga ba su kuma tallafi kamar micro grants, kuɗi, wayanda ba su yi karatu ba su samu su dinga yin sana'a yi. Kamar yadda ka gani a cikin taron da muka yi, akwai sana'o'i inda aka koya ma wannan ɗinmu, an koya musu sabulu, su turare, su man shafawa, saboda su dinga sayarwa suna neman abin kansu.
Sunana Jamila Isa. Eh, gaskiya na yi farin ciki da zuwan wannan rana mai albarka. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya nuna mana na wani shekara da rai da lafiya. Kuma Allah ya ƙara rufa mama asiri, ya ƙara buɗa mata.
Dangane da batun sana'a, wani ɓangare ke kika riƙe?
Gaskiya na riƙe ɓangarori kusan biyar zance, da su ruwan sabulu, man shafawa, man kitso, man taleta, su turaren wuta.
Me za ki faɗa ma ɓangaren mazaje waɗanda wasu suke kyaran ku, kamar yadda mama ta faɗa, wai a ce in ka auri mace mai sikila a kullum ledan magani daban, ledan abinci daban?
Ga ledan cefane.
Me za ki faɗa?
Tabbas ni da kaina ma aka faɗa ma wannan kalma. Wani da ya zo, ɗan uwan shi, ƙanin shi, kai wannan zaka aura, ga ledan cefane, ga ledan magani. Kuma akasari dai wasu suna so, amma kuma matsalan iyayensu ne. Yake ji ana ai masu ciwon nan ko kuma ba sa tsawon rayuwa, ko kuma dai wahala ne dai kawai, yau asibiti, yau lafiya, gobe ciwo. Kuma ka ga magana na kuɗi, sai ka ji suna maganganu dai daban-daban wanda ba daɗi, ya ce kai ka sa ma kanka ciwon.
Sunana Maryam Abdullahi.
A ashe ta ce kenan.
Gaskiya yau alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau Allah ya kawo mu ranar da uwanmu ke nuna mana farin ciki, mu ma mutane ne, babu kyama, babu kyara. Haka kuma kazalika mun taso tun muna yara an koya mana, kuma mun koya, kuma muna koyarwa. Kuma insha Allahu muna sa ran har iya zuwa iya numfashin mu za mu dage mu ma mu taimaka kamar yadda aka taimaka mana. Ga kuma mahaifiyarmu a kusa da ni tana kallo na, Allah ya taimake ta da ita da sauran jama'anta.
Kina ganin a yau in kika samu miji, wannan sana'ar da kika koya za ki iya taimaka ma kanki da ma gidan aurenki?
Gaskiya alhamdulillah, insha Allahu.
Sunana Bilkisu Isa.
Kina ɗaya daga cikin masu ɗauke da wannan larura. A yau aka gudanar da wannan gagarumin taro ƙarƙashin jagorancin wannan gidauniya na Hajiya Badiya Magaji. Kina daga cikin wanda kika koyar da sana'a ga masu ɗauke da wannan larura. An yaye, ya yake ji a wannan rana da kuma wannan taro da aka yi?
Gaskiya ina jin farin ciki sosai. Ina farin ciki sosai da wannan rana mai tarin albarka.
Me ya fi faranta miki rai?
Abin da ya fi faranta min rai, an yi abu lafiya, an tashi lafiya, kuma kowa ya yi murna, ya yi farin ciki da wannan taro mai albarka.
Wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci taron ba a bar su a baya ba. A nasu ɓangaren sun tofa albarkacin bakinsu ne game da wannan rana da aka ware domin waɗanda ke ɗauke da wannan larura na amosanin jini.
Dr. Abdulhamid Bala, garkuwar yin Zazzau. To kamar yadda na faɗa lokacin da na ba da takaitaccen jawabi, wato abu ne mai farantarwa ganin cewa an ɗauki wani gabarin wani aiki na taimakon kai da kai. Domin wani ibtila'i ya samu mutum, daga baya ya ƙudura a zuciyar shi cewa in Allah so zan taimaka masu irin wannan abu. Ba kasafai muka samun ganin muka saba ganin irin shi a irin a wuraren mu nan ba. Kuma abin aƙida ne mai kyau wanda ya kamata a kwaikwaya. Wannan ciwo ne kuma wanda kowa ya san da shi, kuma kowa sai dai in mutum bai tsaya ya natsu ba ya san matsalolin da ke tattare da wannan ciwo. So abu ne mai muhimmanci, shi sa martaba ya ga muhimmanci mu zo a ga abin da ake ciki kuma a ga ya za a yi.
Sunana Pastor Dr. Hana YD Buru. A yi taron ta kasance da armashi. Na kuma ji daɗi yadda manyan mutane sun samu zuwa da kuma jama'a sun fito domin mu tausaya wa waɗannan da suka samu kansu a cikin wannan halin sickle cell. Kuma ni ne pastor wannan wurin tare da abokina ta gefen addinin Musulunci, Sheikh Hashim na Sardauna Mosque. To mu ne muna tare da Hajiya a gefen Kristoci da gefen Musulmai. Mun san ayyukan da wacce nan matan na yi, kuma wacce nan matan na neman goyon baya, ba ƙaramin goyon baya ba. Mace ce mai zuciya, mai tausayin talakawa, mai kaunan talakawa, wanda ba danta ba ko diyarta ba ta ɗauki nawayanta a kan rashin zaman lafiya. To mun san cewa wacce matan tana da imani, tana bukatan goyon baya da taimako daga gurin al'umma. Ina kira ga masu hannu da shuni, a gwamnati da kuma kungiyoyi na zaman kansu, ko a cikin kasa ko a kasan waje, su taisa wannan matan nan. Ga shekaru amma tana wannan ayyukan. To muna goyon bayan ta 100% kuma muna mata addu'a.
A sunana Assistant Controller General Immigration Dikko Nuhu Yashe, retired. Ni ne wakilin Mai Martaba Sarkin Katsina a wannan taro. Wannan taro gaskiya ya sosa mani zuciya ƙwarai. Yadda na ga yaran nan da wannan lalura, amma cikin hukuncin Allah kuma sai na ga Ga solution na wannan lalura tasu daga wajen Hajiya Badiya. Ba abin da za a ce sai dai a yi mata addu'a, Allah ya mata sakayya da gidan aljanna.
Mun yi nasarar keɓe kwamishiniyar lafiya ta jihar Kaduna, inda muka ji ta bakinta game da wannan taro da aka yi kuma aka watse lafiya.
Wannan rana tana da muhimmanci a gurin ba don kawai ba, saboda mu mun sani muna da yara da yawa waɗanda suke fama da wannan rashin lafiya, kuma mun san abin da suke fama da shi, saboda a yanzu haka ma za ka ga yaro da ya fara rashin lafiya yana buƙatar jini, yana buƙatar magunguna masu tsada da sauransu. So muna ƙoƙari, abubuwan da muke a Kaduna State shine kamar yadda kuka gani, Distinguished Senator Uba Sani ya fito da tsare-tsare musamman a kiwon lafiya, domin gaba ɗaya a ƙudurorin shi kiwon lafiya shine na farko. An keɓe kashi 15 na budget ɗin Kaduna State an ba lafiya. To kuma a cikin wannan abubuwan da muke shine mu tabbatar da cewa mutane ma ba su yi rashin lafiya ba. So ɗaya daga cikin abin da ya dame mu shine wannan irin cuta ta ciwon sikila. Mun fito da tsare-tsare da yawa wanda za mu tabbatar da cewa an yi supporting ɗin yara waɗanda ba su yi aure ba, domin su san wa ya kamata su aura. Kada ka auri wadda jinin ku bai daidai ba, ku zo ku samu sikila, na farko kenan. Na biyu, idan ka riga ka yi auren kuma ka haifa, me ya kamata ka yi, ya kamata ka kula da wannan yaran? Akwai masu su da yawa kuma sun kai shekaru da yawa. Ina da ɗaya tana shekara 32 a yanzu haka. So kenan ana iya kulawa da su, kuma suna iya rayuwarsu suna iya yin tsawo a duniya. Saboda haka mukan yi wannan abu ne domin mu faɗakar da mutane su fahimci me ya kamata su yi, su kula da waɗannan yara.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin mai gayya mai aiki, shugabar wannan gidauniya, Hajiya Badiya Magaji Inuwa. A nata ɓangaren ta nuna farin ciki ne musamman game da wannan rana da aka keɓe domin masu ɗauke da wannan larura na amosanin jini.
Sunana dai kamar yadda aka sani Badiya Magaji Inuwa, kuma ni ce shugaban ƙungiyar nan da ke tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da ke ɗauke da laluran amosanin jini da aka fi sani da sickle cell da Turanci. Ka san kowace United Nation, wato abin nan daga America, Majalisar Ɗinkin Duniya, ta sa kowane ciwo ko kuma wani sha'ani ana sa ga ranar su. To sun samu yau shekara ta 18 ke 17 kenan bayan rasuwar yaro na. Mun yi shekara ɗaya murna mun kafa ƙungiya, shekara ɗaya sai kawai muka ji Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta sa na maganar sickle cell. Wannan abu ya mamu daɗi. Tun daga lokacin yau shekara ta 18 za mu shiga, kullum aka tashi sai mu haɗa mu yi murna gaba ɗaya. To alhamdulillahi, abin da yasa ake cewa don kamun ma a fara sai sun aiko mu, muna checking a wajejen su mu ce me ake so mu yi domin taya muna mutane. Wasu sa'a su ce faɗakarwa, sa'a ce mu nuna ƙauna ko so gurin su, wasu sa'a su ce mu yi wani abu dai haka dai. To kamar yadda aka saba, bana dai an ce mu faɗakar da yara abin lahanin shi, shi yasa kuka ga likitoci da yawa ɗin nan suna ta bada bayani, don na roƙe su kwaye bayani akan abin. So kuma dama muka ce muna so mu ɗan yi ma yara su ɗan ji daɗi.
To ya kika ga yadda taron ya kasance?
Taro alhamdulillah, ai ina ga abin da ma ya ƙara sa, ina ga akwai wani ko taro da ake a Murtala Square, shi yasa da yawan su mutane, manyan mutane sun shiga ciki.
Wannan shekaran wani take ne wannan shekaran ta zo da shi?
Na faɗakarwa, sun ce mu faɗakar da mutane sosai, sannan kuma mu nuna musu so. To yawanci ma kila ina ga kila ko gobe ko jibi muna da hali za mu iya zuwa asibiti mu gano wasu waɗanda ba su da lafiya.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan za a garzayo wannan gidauniya na masu kula da amosanin jini a saka sadakatar jariya domin ceto al'umma, musamman waɗanda ke ɗauke da wannan larura na amosanin jini. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji daga sashin Sogiji TV.